Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Insha Allah yau ina tafe da bayani mai mahimmanci ga waɗanda suke upcoming traders. So I believe waɗanda suke bibiya na wannan YouTube ɗin sama da shekara 1 zuwa 2, duk da dai a bidiyoyi na baya na kai kusan shekara 6 ko 5 ina koyar da mutane akan yadda za su rinka yin abubuwan da suka danganci abubuwan online kamar irin su forex, crypto da sauransu. So na daɗe ina fama akan irin waɗannan abubuwa. Wasu YouTube channel ɗin tamu ma mun sake su, mun bayar da su, ko kuma mu ce mun ƙyale su haka nan sun ci gaba da tafiya, amma kuma ba tare da wannan mukan canza wannan YouTube ɗin zuwa wannan YouTube ɗin saboda yanayi na wato Google da suke rubuta mana irin privacy, irin policy nasu da sauransu. So amma duk suna nan, ga duk wanda yake bibiya na ya san na yi sha yin bidiyoyi akan wannan. So mutum ne wanda ya daɗe yana koyar da jama'a yadda za su yi waɗannan harkoki na wato wannan neman kuɗi. So alhamdulillahi, duk da cewa wannan satin ban yi bayani dangane da weekly schedule ba, wato abubuwan da za su iya faruwa na ainihin wato wannan satin, wanda nakan yi amfani da iPhone wajen gabatar da bidiyo ɗina, sai na ga request na mutane cewa an fi using Android. So da aka Allah in taimaka dinga yin bayani da Android phone. So na sayi wannan Android ɗin domin in ga na ringa yi muku bayani, duk da cewa dai yawanci na fi bayani, na fi yin amfani da iPhone wajen yin trading ɗina, but Android ma is good saboda ina trading tare da ita, ba wani matsala. So alhamdulillah, game da kuke gani, idan kuka zo cikin economic calendar ko kuma investing.com, akwai wajen sign up. Idan ka so za ka iya kai sign up ko kuma ka kai continue with Google, irin kai sign up, kai link ɗin shi zuwa Google ɗinka, zai ma sign up. In kuma ka so, ba dole sai ka yi ba. So za ka zo wajen calendar. Idan ka zo wajen calendar, za ga duk akwai wani news da yake faruwa wanda ya danganci wato a wani abu ne ake yin news akan shi. Kamar yadda kuke gani, akwai AUD, wanda interest rate ne decision na wato Australian dollar. Interest rate na faɗa muku cewa rate na ne wanda country yake ƙarawa ko kuma ya rage dangane da wato spending da ake yi da kuma yanayin ga ma'aikatan shi manya-manya. Let's say kamar example, kamar a nan Nigeria, idan gwamnati so ta ƙara interest rate, takan ƙara irin su Dangote da kamfanin da suka shigo na waje da sauransu domin ta ƙara musu tax, ya zama da cewa akwai tax a kansu da ya ɗan ƙaru, wanda interest ne na abin nan. So in muka je za mu ga karanta, za mu ga cewa menene shi wannan interest rate. The Reserve Bank of Australia report its decision on where to set a benchmark interest rate as a short-term interest rate, an important determinant of currency valuation. Trader watch interest rate change closely. So anan idan ka zo karanta wannan news, za ka cewa a reading that is stronger than forecast is generally supportive bullish for the AUD, while a weaker than forecast reading is generally negative bearish for the AUD. So idan kana da ilimi dangane da economics, idan ka karanta wannan labarin da yake a sama, sai ga cewa abin da aka yi kamar akwai wajen forecast gashi nan da kuke gani, sannan kuma akwai wajen actual. Kun gani? Forecast, idan ya zama na cewa reading din is stronger than forecast, is stronger than forecast, is generally supported bullish AUD USD. Kamar kun ce AUD USD, to za ta yi sama kenan, ko za ta yi market ɗinta zai yi sama. To idan reading din is stronger than forecast, to AUD za ta yi sama. Ga wannan news abin da yake gaya wa mutane kenan. Duk da cewa dai a cikin VIP videos ɗina na yi bayani sosai da sosai dangane da yadda mutum zai yi trading wannan wato economic calendar na, saboda akwai waɗanda su they specialize on trading these economic data nan, kamar irin numbers nan, kamar irin fundamentals nan. So dukkan waɗannan abubuwan mutane na amfani da shi. Sannan abu na biyu shine an yi na Halifax House Price Index, shine na GBP, wanda aka yi shi ƙarfe 7 na safe. Sai kuma aka yi wani news wanda yake ƙarfe 9:30 na GBP, shi ma din construction PMI. Shi ma din wannan, duk wajen da ku ga wannan news din ya zo irin manya manya, kamar yadda nake faɗa muku a nan, za ku ga na sa shi only high. Saboda menene? Bana tunanin idan ina cikin kasuwa, in dai ba high impact news na gani ba, kasuwa na ta canza direction. So wannan yana daga cikin abin da yasa nake ƙoƙarin ga cewa na bashi akan high. So kai ma an ka zo ka danna nan saman nan, za ka yi ganin su gashi nan default, sai ka bashi a default, sai ka kawo wani custom ka sa wani abin nan. So ba ruwanka da shi, ka sa shi a high ɗin nan, sauran kawai ka ƙyale su, sai ka bar su a haka. So ina today kenan. Yesterday kun ga ai yesterday an yi holiday ne ma da no event as of yesterday, duk holiday aka yi da sauransu na wasu a Ingila da sauransu. Kun ga today to tomorrow, bari ku gani abin da zai faru. Sweden Ascension Day, sannan sai crude oil inventory. Wannan crude oil din za a yi shi ƙarfe 3:30 na rana.
Wanda za a yi shi crude oil inventory ne dangane da wato wannan. Sannan sai abu na gaba da nake so in muku ainihin wato bayani a kai, which is very important, shine dangane da wato trading. Duk lokacin da za ku yi trading, ya zama da cewa ku ba wa kanku lokaci mai mahimmanci domin ganin cewa kuna yin wannan trading. Yawancin traders ba sa ba wa kansu lokaci mai mahimmanci domin su ringa ainihin gabatar da wato ainihin wato trading ɗinsu. In ka lura da ni, za ku ga cewa duk trading ɗin da nake yi, za ku ga cewa chart ɗina is blank. Ba na sanya wani stochastics, ba na sanya wani moving average, ba na sanya wani MACD, ba na sanya duk wasu abubuwa da suka danganci irin su Bollinger Band da sauransu da wani RSI, Relative Strength Index. Nakan yi trading ne based on price action na wato kasuwa, nakan trading based on market direction. So waɗannan abubuwa su ne suka ja mun na zama na samu nasara akan trading ɗin, wanda ya zama da cewa nakan yi abubuwan da duk na gani ya dace akan kasuwa. So wannan strategy ne wanda yake is very important, wanda ya kamata a ce mutane da dama sun koya, kuma da yardar Allah idan suka koya ɗin zai janyo musu samu a wannan kasuwa da muke ciki. So kamar yadda kuka sani, na ƙirƙiri wato VIP signals wanda nake ba wa jama'a signal dangane da wato me yake faruwa a kasuwa. Wannan VIP signal ɗin na gane cewa yanzu it doesn't pay, it doesn't pay. Mutane da dama idan suna amfani da signal, yanzu idan zan zo in bayar da wato signal, maybe wani yana bacci, wani kuma bai tashi ba, ko kuma wannan so kuma successful signal ne za ku ana samun kuɗi. So dukkanin signal ɗina, alhamdulillah, duk signal ɗin da nake bayarwa a gabaki ɗaya wannan watan da muka shiga da watan da muka baro a baya, babu wani signal da ya failing ɗinmu, wanda alhamdulillah duk mun samu kuɗi tare da shi. So amma menene, sai na ga cewa is better a ce na koya muku wannan abu kun zo kun iya, saboda ni har yau ina so in tabbatar muku da cewa ban taɓa ganin signal services provider da suka ba wa mutane suka zama masu kuɗi ba. Dalili shine duk yawancin signal services da ake bayarwa, wallahi they are fake. It's better ka koya wa mutum yadda zai gabatar da trading ɗin shi. Trading idan mutum ya koya, baya buƙatar signal ɗinka. Yana bacci ya tashi ga entry a kasuwa zai shiga. Wallahi kamar ni yau akwai entry da na shiga ƙarfe, I think ƙarfe 12 dare ne da rabi na shiga wannan entry, ban fita ba sai ƙarfe wajen 4 na asuba. Na bar trade ɗin kawai, na sa stop loss, na sa take profit ina, kuma it went into deep profit. Ya shiga cikin profit sosai da sosai, ya shiga cikin profit sosai da sosai. Wannan ba wai wannan jiya na riga na fita daga fita na fa. Kun gani abin da na haɗa, kun gani, kun ga account ina a jiya, kuma da daddare na fita daga wannan position ɗin. Ku duba ku ga time ɗin da na fita daga wannan position ɗin, lokacin da ya min take profit ƙarfe 1 da minti 40 ya min take profit. To a lokacin na ƙara shiga wani entry a iPhone ɗina ne, na ƙara shiga wani entry. Wallahi entry nan ba ƙaramin kuɗi ya bani ba, ba ƙaramin kuɗi ya bani ba. So duk waɗannan yanzu Allah ƙarfe 1 dare ka tashi ka ba mutane signal, waye kake tunanin yana online? Babu wanda yake online. Shi yasa na ce na yi cancel din signal services ɗina. Duk wanda yake so, na buɗe WhatsApp group ɗina wanda nake sa professional traders ɗina a ciki, waɗanda suka iya trading, kuma dukkanin suna trading ne with their real funds, wanda kuma insha Allah za ku ga update dangane da wannan abin da nake faɗa muku. Kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp group ɗin nan na daidai da iPhone ɗina, na screenshot ɗin shi, gashi nan. Za ku ga cewa duk waɗannan abubuwa suna nan. Is better ka koya mutum yadda zai gabatar da trading ɗin. Idan mutum ya iya shi, wannan group ɗin mun ƙirƙire shi ne saboda menene? Ni ma ina ciki. Za mu rinka sharing setup, za ka ga setup, za ka shiga kasuwa kuma za ka samu kuɗi a wannan kasuwa. But amma ta yaya za ka samu access da wannan ainihin wato wannan kasuwar nan namu? Access ɗin wannan kasuwar nan tamu, na farko sai an koya ma. Sannan zai ɗauke ni kamar at least zai ɗauke ni kusan 2 months ina koya ma yadda za ka gabatar da trading ɗinka. Sai na ga cewa na tabbatar da ka iya wannan trade ɗin, ka fahimci trade ɗin nan, ka iya shi, sannan zan iya adding ɗinka a wannan group ɗin. Amma menene, akwai farko farkon group ɗin da muke sa mutane 'yan koyo, waɗanda in suna ciki za su dinga samun su ma update dangane da kasuwa, za su dinga samun me za su yi a wannan kasuwa. Kun fahimce ni? So alhamdulillah, wannan abin zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ganin cewa kun zama professional traders da yardar Allah. So ba wai sai signal ba, a ina buɗe Telegram group. Telegram group zai ringa baku update ne dangane da news da abubuwan da suke faruwa dangane da economic, da kuma abubuwan da za ku yi avoiding, da kuma voice da maganganu waɗanda za su sa abin nan. So duk wanda yake da sha'awar ya join wato wannan ainihin wato Telegram group ɗin na, za ka rinka samun update dangane da shi. So sai ka join. Wannan kuma phone number ɗina ne always ga duk wanda yake da sha'awar ya zo ya shiga wato VIP mentorship ɗina. VIP mentorship ɗina, abin da nake ansa wanda zan koya ma trading from A to Z, ka koyi trading kuma ka iya trading da kanka, is 200,000, which is online. Zan koya ma dukkanin, za mu ringa yin session tare da kai, which is at least 1 hour ko 30 minute daily za mu rinka yi tare da kai, in koya ma komai daki daki, za mu bi shi har sai ka iya yanda ake komai da komai. Ya in ka ga buy setup, me za ka kalla ka ga buy setup a kasuwa domin ka shiga kasuwa? Me za ka kalla ka ga sell setup a kasuwa domin ka shiga kasuwa? Duk waɗannan abubuwa zan koya muku da yardar Allah. So ga duk wanda yake da sha'awa zai contacting number ɗina. Sannan kada kai contact ɗina ba tare da ka ce za ka shiga wannan group ɗin ba, saboda ba ni da lokacin da na tsaya ina wannan a chatting da sauransu, saboda ko da yaushe kun ga cikin trading muke, in dai ba Asabar da Lahadi ba. Kuma Asabar da Lahadi nakan koma crypto, zan ɗan yi investing ɗin abubuwa na da na sassamu a forex in ajiye su. So insha Allah ga wanda yake da sha'awa zai iya contacting ɗina. Da wanda yake cewa sai anjima. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da za mu ɗaura. Until then, happy trading, bye bye.